Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazumi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Ummi ta yo kirana, ji na gabana ya faɗi ras. Duk a tunanina Ummi ta riga ta gano abin da na aikata. Na yi ƙarfin halin zuwa, amma na tsaya daga bakin ƙofa, na yi tsuru-tsuru ina kallonta. Momi ta yi mun faɗa sosai akan in kula da kaina. Na ce da ita insha Allahu zan yi hakan. Na zo na shirya, Yasmin ta ce, "Anti Khalisat, zan bi ki." Na ce mata, "A'a, ki jira ni, yanzun nan zan dawo." Ta ce to shi kenan. Na fita ina ɗaga musu hannu, ina musu baibai, su ma hannun suke ɗaga min. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Da sauri na fita, na same shi a cikin mota, na buɗe na shiga na zauna, na daidaita zamana, ya fusgi mota ya fara tuƙi. Ko gaishe shi ban yi ba, maganar farko da ya min shine, "Khalisat, ina alƙawarinmu?" Na ɗauko jakata, na ɗauko na miƙa masa, ya saki wani irin mahaukaciyar dariya har sai da ya firgita ni. Da sauri na ɗago kaina ina kallon Umar, a raina nake faɗin, to dariyar me yake yi? Na kasa ɓoye mamaki na, nake tambayansa, "Umar, menene haka? Dariyar me kake yi haka?" Ya daidaita natsuwarsa, ya ce da ni, "Babu komai." Na ce to shi kenan, amma dan Allah Umar, kar ka ɗiba da yawa, domin ba na son Daɗi ya fahimci komai game da wannan magana na ɗiban kuɗi. Ya ce da ni, "Ai na yi miki alkawarin ba zan ɗiba da yawa ba, iyaka na hidimar bikinmu kawai zan ɗiba, kuma hakan za ki same ni cika alkawari." Yana ci gaba da zurawa mota wuta. Na kalle shi na ce, "Wai Allah, wallahi Umar, na ji tsoron ɗauko cek ɗin nan, dan na ga kamar momi za ta gane, ashe ba ta gane ba." Bai ce da ni komai ba, zirarawa mota wuta kawai yake yi. Na ga dai mun ɗauki lokaci muna tafiya. Na ɗaga kai na kalle shi, na ce, "Umar, wai dan Allah ina za mu je haka?" Ya ce, "Jigawa." Ya bani amsa kai tsaye. A ɗumauce na ɗago kaina ina kallon shi, na ce, "Umar, Jigawa fa ka ce?" Ya ce da ni, "Yes, ko wani abu ne?" Na gyara zamana, na ce, "Umar, amma ka san momi tana jira na, za mu je kasuwa, kuma na faɗa maka idan momi ta ga ban dawo da wuri ba, wallahi ba za ta ji daɗi ba, za ta yi mun faɗa. Na sani, ni ma ina son in kai ki gurin ‘yan uwana ne da kuma gidan da zaki zauna, domin na siyar da gidan da Daɗi ya siya min, ina son in zauna da ke a cikin ‘yan uwana. Na riga na siya gidan a Jigawa." Na wani irin zabura na ce, "Umar," na dafa ƙirjina, "ka sayar da gidan fa ka ce?" Ya ce da ni, "Eh, ko wani abu ne? Ai ban ce zan saki a gidan talakawa ba, gida ne mai kyau na siya miki." Haba Umar, idan Dad ya ji wallahi ba zai ji daɗi ba. Ya juyo yana kallo na, ransa a ɓace ya ce, "Haba Khalisat, wai me yasa ke kin cika tambayoyi ne marasa tushe bare makama? Mijinki ne fa ni, ina da ikon sama miki inda zaki zauna, don haka sai ki ƙyale ni da irin wannan tambayoyin naki marasa kan gado." Ya faɗa a fusace. "Idan kuma Jigawan ne ba kya son zuwa, sai ki faɗa min in koma da ke gida." Na yi tsuru-tsuru ina kallon sa, na ma kasa magana, sai hawaye kawai ke bin fuskata. Wani bala'in tsoron Umar nake ji. Na kwantar da kaina jikin kujerar mota, na ci gaba da kuka. Ya ci gaba da tafiyansa. Can da ya ga dai kukan ya yi yawa ya ƙi ƙarewa, sai ya tsayar da motansa a gefe, ya kashe motar, ya fito ya zagayo ta gun da nake zaune, ya buɗe ƙofar da nake zaune, ya durƙusa a daidai saitin fuskana. Na juya kaina gefe ina ci gaba da hawaye. Cikin wata sassanyen murya na tsinci muryarsa yana magana, "Haba Khalisat, ni masoyinki ne kuma ni mijinki ne.
Babu abin da zan miki, ba zan cutar da ke ba. Ki yi haƙuri kin ji? Idan kuma Jigawan ne ba kya son zuwa, to shi kenan sai in komar da ke gida. Amma idan kina son in ji daɗi, dan Allah ki daina wannan kukan. Kin ji ko my love? Ki saki ranki mu hirar mu yadda ya kamata, mu ji daɗin rayuwar mu. Idan kika ci gaba da kukan nan, wallahi ba zan ji daɗi ba. Kwata-kwata ba na cikin hayyaci na ma a yanzu. Na rasa abin da yake min daɗi. Haba my dear, ki yi murmushi mana ko na ji sanyi. Na yi murmushi, na aminta da Umar sosai. Ban san me yasa nake matuƙar son sa ba, kuma nake bala'in tsoron sa. Amma fa na yi matuƙar jin haushin maganar da ya gaya min na sai da gidan da daɗi ya saya masa. Ban ji daɗi ba sosai, sai dai ba zan iya nuna masa ɓacin raina ba. Na tabbata idan daɗi ya ji ba zai ji daɗi ba. Amma haka nan na haɗiye ɓacin raina, na ƙyale shi muka ci gaba da tafiya. Muna tafa muna hira. Idan yayi magana wani zubin in bashi amsa, wani zubin kuma in yi dariya ko kuma in yi masa murmushi kawai. Na saki jikina sosai, muna ta hiranmu, amma a raina ina ta tunanin gida. Ina tunanin na ɓata wa momi rai kuma ba za ta ji daɗin abin da na yi mata ba. Idan na dawo za ta yi min faɗa sosai, sai dai ina ta addu'ar Allah ya sa mu dawo da sauri. Wayata ta yi ƙara, Maryam ce take kirana. Na ɗaga wayar ina tambayanta, Maryam, ya aka yi? Ta ce da ni kuna ina ne? Na ce mata mun kusa dawowa. Lafiya? Ta ce dama katin da kika bani ne ya ƙare. Na gama raba shi duka, gashi kuma babu saura a hannuna. Na gaya mata inda na ijiye sauran, ta je ta ɗauka ta ci gaba da rabawa. Ta ce da ni to, na kashe wayata. Umar ya juyo ya kalle ni, na sakar masa murmushi. Ya yi dariya ya ce, amarya, kin sha ƙamshi. Na yi dariya tare da gyara zamana. Na ce, Umar, ka san menene? Ya ce, a'a, ina jin ki. Na ce, ni kam a rayuwana ina mutuwar son garin Kano. Ya ce, saboda me? Na ce, haka nan kawai nake jin ina son garin Kano, kuma ka san su mutanen Kano suna da kirki, ga su da son mutane, ga su da da'a, kai suna da mutunta mutane. Duk wani wanda ya fito daga cikin garin Kano za ka same shi mai ladabi da biyayya ne, ga su kuma ba sa son zaman banza. Ko da mace ce za ka ga ba ta zaman kashe wando, sai ka ganta tana sana'anta. Umar ya saki dariya ya ce, lallai mutanen Kano sun samu lambar yabo, gashi ke kuma za ki aure a Jigawa. Na yi dariya ban ce masa komai ba. Ya tsaya a daidai lokacin da mai ba da hannu a kan hanya ya ba mu hannu ya tsaida mu. Mun tsaya kusan na sakan 10 sannan aka ɗaga mana hannu. Umar ya juyo ya kalle ni sai ya ce, Khalisat, kin san wani abu ne? Na ce masa a'a my love. Ya yi murmushi ya ce, ina da wata budurwa a wannan garin kuma ina matuƙar santa sosai, amma ta yaudare ni, ashe an saka mata rana ban sani ba. Kullum idan za ni gidansu sai ta ce in bari sai wani lokaci in zo. Mun kwashi tsawon lokaci da ita muna soyayya, sai dai mu haɗu a wani wuri ba tare da ina zuwa gidansu ba. Wata rana kwatsam na gaji na ce kai, yau dai bari in ziyarci gidansu. Sai da na je ƙofar gidan na aika a kira min ita, sai aka gaya min ai ta yi aure, gashi kuma ina mutuwar santa. Na rasa abin da yake min daɗi, raina ya ɓaci sosai. A dalilin haka ne garin ya yi min zafi, shine na tattara kayana na bar garin Jigawa na dawo garin Kano. Sa'an nan kuma Khalisat, ina da buri a garin Kano, burina yana tattare da shirina. Na ji abin da Umar ya faɗa, amma sai na masa wani irin kallo saboda ban fahimci abin da yake nufi ba. Na ce, Umar, wannan shine Hausa cikin Hausa, ban gane abin da kake nufi ba. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, za ki gane, amma sai nan da wani ɗan lokaci kaɗan. Na ce, a ɗan tunanina na yi in fahimci maganar ka, ban fahimta ba. Kana da wani buri, haka kuma wani sirri, amma kuma Umar kar ka manta, abokin kuka ake faɗawa mutuwa. Bana tunanin kana da wani sirri a zuciyarka da zaka ɓoye min, ka faɗa min mana. Bai kalle ni ba ya ce, a'a, nan gaba dai za ki fahimci abin da nake nufi. Na ce, wallahi Umar, ban taɓa tunanin akwai wani sirri da zan iya ɓoye maka shi ba, domin na ɗauka mun riga mun zama ɗaya, bana iya ɓoye maka komai. Duk sirri na ina faɗa maka. Umar, ni kam na riga na baka kaina, na kuma baka komai nawa. Don haka ka gaya min menene matsalar ka. Insha Allahu zan zamo mai share maka hawayenka, ko da tunanina, ko da ƙarfina, ko da jikina, kai ko ma da abin da na mallaka. Amma ba zan iya ce maka da kuɗi ba, don yanzu na riga na san Baka da matsalan kuɗi. Ya ce kusan haka ne fa, amma kin san an ce zuciyar mutum burinsa, to kawai a bar maganan nan. Khalisat, burina ya wuce tunaninki, haka kuma sirrina ya zarce hankalinki. Turƙa shi, lallai sai mu ce ana dara ga dare yayi. To fa, na yi shiru a raina ina tunanin wani irin buri ne Umar ke da shi haka har zai kasa faɗa min shi. Ni a tunanina mun riga mun zama ɗaya, babu wani abin da zai ɓoye min. Can kuma na numfasa, na ce duk abubuwan da ka faɗa Allah ya sa alkhairi ne. Ya ce Khalisat, na ce mu bar maganan nan kawai ko mu kama wata. Ban ce komai ba, na yi ijiyan zuciya. Ya ƙara kallo na ya ce Khalisat, idan ke ne wani irin mataki zaki ɗauka? Me kike ganin zaki ma wanda ya yaudare ki? Na gyara zamana na ce idan ni ne kawai babu abin da zan yi, sai dai in bar mutum da Allah. Allah ma ya ishe shi, domin Allah zai saka min da mafificin alkhairi. Ka san an ce idan aka yi maka mugunta to karama daidai da abin da aka yi maka, idan kuma da za ka yi haƙuri hakan ya fi alkhairi. To ni ko haƙurin zan yi in ƙyala mutum da Allah. Duk wanda ya cuce ni ba zan rama ba, sai dai kawai in bar shi da mai sama. Umar ya ce Allah sarki ustaziya, sannu ko? Na ɗan yi murmushi, sa'an nan na yi ijiyan zuciya. Ya mai da hankalinsa ga tuƙi. Ya ce to kin ji abin da ya rabo ni da Jigawa, da sirri da kuma burina da kuma sanadin haɗuwarmu da ke. Muka ci gaba da tafiya, ina ta tunanin momi na can na jira na. Allah sarki momi, za ta ce na shanya ta. Tunda ba ce mata na yi wani guri mai nisa za mu je ba, ce mata kawai na yi ɗaukan hoto za mu je. Na ce Umar, don Allah mai sauri mu dawo. Ka san Ummi da Daɗi wallahi ransu zai ɓaci, ban saba fita irin haka ba. Wayata ta ƙara ɗaukar ruri, ko da na ɗauka na duba fuskan wayan, Sharifa ce take kira na. Na ɗauka na kara a kunne na, take faɗa min sun kamo hanya, amma shi mai gidan nata sai gobe idan Allah ya kai mu zai zo ɗaurin aure, tunda ba za ki ba mu masauki a cikin gidanku ba. Na yi dariya kawai domin hankalina baya jikina. Ta ce oh Khalisat, dan Allah ki faɗa wa telan nan ya buɗa min kayana, domin ina ganin kamar za su yi min kaɗan. Na ce da ita to hajiya matan Shahid, za a faɗa masa, domin na san kin yi girma sosai, ko da yake dai bebi na ne ya hura ki ya sa kika ƙara girma. Ta ce da ni ke kika sani, idan mun zo ‘'yan nuna za ta nuna, kuma angon da aka gama ɓoye mana shi idan mun zo ma gan shi, duk da yake an ce ustaz ne, koko baya kallon mata ne. Sai dariya kawai nake yi mata. Na ce kamar kin sani matarsa kawai yake kallo, na dai faɗa miki, kuma ƙannanki suna gaishe ki. Na ce to ki gaishe min da su, sai kun zo, Allah ya kawo ku lafiya. Ta amsa da amin. Muka yi sallama. Umar ya kalle ni ya ce ke da wa kike waya? Na gaya masa, bai ce komai ba, ya mai da hankalinsa gun tuƙi. Wayata ta ƙara ɗaukar ruri. Momi ce take kira na. Gabana ya faɗi, na kasa ɗaukan wayan, ban san me zan ce mata ba. Umar ya kalle ni da ya ga halin da na shiga, ya tambaye ni wane ne yake miki waya? Na ce da shi momi ne. Ya ce to ki ɗauka mana. Na ce masa a'a, ba zan ɗauka ba, idan na ɗauka me zan ce mata? Ya ce ki ɗauka ki gaya mata mun kusan dawowa. Ina ɗaga wayan ta rufe ni da faɗa, tana faɗin na shanya ta, ga su Maryam nan suna ta jira na, mai lalli ma ta zo, har an yi wa su Maryam, ki yi sauri ki dawo. Sa'an nan ga mai dilka, duk ana ta jiran ki, kin yi tafiyan ki kin shanya mutane, maza maza ki dawo. Na ce da ita to momi. Na kashe wayan, muka ci gaba da tafiya. Raina a ɓace, na rasa abin da yake min daɗi. Da na kalli Umar da niyyar in faɗa masa gaskiya ni ba za ni ba, ya mai da ni gida. Ina kallonsa sai in ga yayi min kwarjini, ba zan iya ba. Umar ya daidaita gudun motarsa ya fara tafiya a hankali. Can na ga yayi fakin kusa da wani mai shago. Na ce da shi lafiya? Ya ce a'a, babu komai. Na ɗiga masa alamar tambaya, ina ta kallon shi. Ya ce Khalisat, bari in je in siyo katin waya, waya na babu kuɗi. Ina son in kira yayata in faɗa mata zuwanmu. Na ce da shi da baka tsaya ba, ina da kati a wayana, da kun yi magana da ita. Ya ce a'a, ki bari kawai in je in siyo tunda na sauka. Na san ke ma kina da buƙatar kuɗi a wayanki domin ki kiraye-kirayen da zaki yi. Kin ji ko bebi na? Tunda na riga na tsaya, bari kawai in ƙarasa in siyo. Na ce da shi to.
Bai daɗe ba sai gashi ya dawo riƙe da leda, ya shigo muka ci gaba da tafiya. Ya bani wayansa ya ce in loda masa katin. Na loda masa, na miƙa masa, ya karɓa. Ya ce da ni godiya nake yi gimbiya. Ya mai da wayarsa aljihunsa, ya ɗauko ledar, ya buɗe, jus ne guda biyu, sai kuma kek. Ya miƙo min jus ɗin guda ɗaya da kek ɗin, shi ma ya buɗe ya fara sha. Na karɓa na buɗe lemun na fara sha. Dama tun kafin mai nisa yunwa yake kwalkwalata, ina ta kurɓa. Can na ƙara jin wani yunwan nake ji, ga kuma wani masifaffen bacci da ya kama ni. Can na fara fita hayyacina, sai na buɗe baki kamar zan yi wa Umar magana, sai na kasa, sai in ci gaba da yi masa nuni da hannu, sai wani murmushi yake yi. Na fita cikin hayyacina sosai. Can na zube kan kujeran rigijib da wani mugun bacci. Can cikin magagin barcin na ji Umar ya saki wani mahaukaciyar dariya, sai na ji yana cewa yau burina ya cika, na mallaki gida, na mallaki mota, na mallaki kuɗaɗe. Ya sake fashewa da dariyar. Ganin baccin ya riga ya ci ƙarfina sosai, sai ya canza hanya, ya bi wata hanyar da motarsa. Ya ci gaba da ɗirka ma motarsa wuta na fitar hankali. Ban san lokacin da na ɗauka ina barci ba, ni dai na san na yi barci sosai. Na ji Umar yana tashi na, ya ce tashi mun iso. Na miƙe ina faɗin wayyo Allah, haɗi da salati da kalman shahada duka na haɗa ina yi a lokaci guda. Mamaki ya kama ni sosai, na buɗe idona ina kalle-kalle, na juya ina kallon Umar da ya ɗaure fuskansa. Na ce a'a Umar, nan ne gidan yayan naka? Wani gida na gani mai bala'in kyau, gidan ya haɗu sosai. Ya umarce ni da in shigo. Ga tambayoyi fal a cikin bakina da zuciyana, amma babu halin yinsa, domin gani na yi Umar ya canza min lokaci ɗaya. Babu annuri a fuskansa, ya ɗaure fuska ya yi kicin kicin kamar wanda aka aiko masa da mutuwa, kamar ba Umar ɗin da na sani ba. Jikina a saliɓe na bi bayansa, ya tura ƙofa ya shiga. Na tsaya a bakin ƙofa ina kallo kamar ba zan shiga ba. Sai can kuma na shiga, na samu wani tebur na zauna ina kallon Umar. Ba mu daɗe da zama ba, sai ga wani ƙaton mutumi ya fito mai ƙaton ciki da wasu mutane a bayansa. Yana zuwa gun Umar ya tunkara, yana faɗin na gode bros, ka cika aikinka, amma fa ka yi ƙoƙari sosai, ga yarinya kyakkyawa da ita. Kai Umar, gaskiya ka yi ƙoƙari. Ya yi dariya ya kalle ni, ni kam na gama tsorata, jin ciki na kawai nake yi yana juyawa. Garin ya yi min wani irin dum, na rasa abin da yake min daɗi. Sai ji na yi numfashina yana ƙoƙarin ɗaukewa. Wannan ƙaton mutumin ya juyo yana kallo na. Ji na yi kamar ba a duniya nake ba, ko kuma mafarki nake yi ne da yake na saba irin wannan mafarke-mafarken, ko shi ne ya zo min nake yin shi yanzu. Kawai sai na ga mutum ya tunkaro ni yana ƙoƙarin rungumata. Na yi saurin matsawa ina kuka, da ƙarfi nake magana ina cewa meye haka Umar, gidan yayan naka kenan? Umar bai kula ni ba. Ƙaton mutumin nan ya juyo ƙaton tumbinsa yana wata mahaukaciyar dariya, ya ce bros, ka cika aikinka, ina cek ɗin? Umar ya ɗauko cek ya miƙa masa. Na shiga tashin hankali, na rasa abin da yake min daɗi. To fa, tashin hankali wacce ba a sa mata rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai nake ambato a cikin raina. Umar, ashe dama kai macuci ne, kai azzalumi ne, kai mayaudari ne. Wayyo Allah, na shiga uku, na bani na lalace. Nake faɗi da ƙarfi ina kururuwa, ina neman hanyar guduwa. Ganin hakan ne yasa suka yi sauri suka rurrufe ƙofofin gidan. Umar ya ce dalla malama, ki rufe mana baki, kin wani dame mu, kin cika mana kunne da ƙara. Na ƙara sakin wani irin ihu, hankalina ya tashi sosai. Na shiga uku, na bani, wayyo Allah, na haɗu da ɗan shan jini, na haɗu da ɓarawo. Ashe Umar yaudara ta yake yi, sayar da ni yayi, ba so na yake yi tsakanin shi da Allah ba. Yaudara ce zalla ashe a ransa. Ashe kuɗin mahaifina yake so, kamar yadda momi ta sha gaya min a koda yaushe. Wayata ta yi ƙara, na yi saurin fito da ita daga jakata, ina ƙoƙarin ɗauka. Wani daga cikinsu ya taso da saurinsa zai karɓi wayan. Na riƙe wayar da ƙarfi muka shiga kici-kici. Yana son karɓan wayan, ni kuma ina son in amsa kiran da momi take min in gaya mata halin da nake ciki. Umar ya taso da ƙarfinsa ya tsinka min mari, ya ƙara kwashe ni da wani irin mari, ya ƙwace wayar.
Na ƙara sakin wani irin ƙara. Wallahi Umar, Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ka yi min sakayya. Allah nake roƙo, ka kawo min ɗauki a cikin wannan halin da nake ciki. Ka ci amana na Umar, ka yaudare ni, macuci, azzalumi nake faɗi, ashe ba so na kake saboda Allah ba. Ka tuna Umar, ni ne masoyiyarka na asali, ina son ka tsakanina da Allah Umar, Kalisat ce fa. Umar, ka tuna duk abin da kake so, na yi maka, ban taɓa gujewa maganarka ba. Ina cikin wannan surutan, wasu mata suka zo su uku, da alama fita suka yi, na ga hannunsu ɗauke da ledoji mai tambarin siyayyar da suka yi. Ina ganin hanyar da suka shigo, na ruga da gudu na bi hanyar da suka shigo. To a nan sai mu ce ana dara kam, ga daren yayi. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a ci gaban labarin don jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazumi Kicin da take NDC Kaduna, mai kula da shirin Abba Ibrahim, jami'in da ya ɗaukan mana shirin Mas'ud Lawal Bi Karatu, Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.